Eh, gaskiya na samu irin haka gaskiya. Saboda haka mutane da yawa sun yi ta zargina, an yi ta min abin da bai kamata ba, kuma alhalin ban aikata ba. Shine dalili, kuma abin ya ɓata min rai. To matsalan ɗaya shine mahaukaciya ne ni, abin da duk ya bi ya dame ni ma kenan. Shine na cewa na yi kisa, ni mayya ce. Wannan abin ba ƙaramin ɓata min rai yayi ba. Ta yaya za a yi ban aikata abu ba a dinga blackmailing ɗina ana faɗa min haka? Ina jin matuƙar baƙin ciki da ba zan iya misalta shi ba. Eh to, yanzu ko na ce shari'a zan yi da ita, shari'a da mahaukaci ka san ba a yin shi. Duk abin da zan ce zan yi ba zai yiwu ba, saboda mahaukaci ba a yi shari'a da shi. Ni dai abin da zan ce kawai na bata da fitowar rana da faɗuwanta, Allah ya saka min. Abin da zan iya faɗa kenan. Eh to, akwai wata mata ne da ake kiranta Maman Suhaila. Ita ce ta yi min sharri, ta ce min wai na kashe mata 'yarta shekara 2 da suka wuce. Kuma ni a gaskiya ban yi haka ba. Kuma ban ma san wannan maganan ba gaskiya. To dalilin zuwa na kenan.
Menene, akwai wani abu na alaƙa da ya taɓa haɗa ki da ita Maman Suhaila?
A'a, ba wani abin da ya taɓa haɗa ni da ita. Kawai dai ta taɓa auren ɗan uwan mahaifina ne. Shine dalili kawai, amma bayan wannan ban san komai ba. Gaskiya tun sani na da ita, gaskiya mahaukaciya ne kuma ba ta da hankali. Ba ta da hankali kawai. Ita akasari ma mutane da dama sun yi shaidan ba ta da hankali. Kowa ya san wannan ba ta da hankali. Shine dalilin da ya sa. Kuma kaga shari'a da mahaukaci ai ba a yin ta ma kawai. Saboda haka ni dai na haƙura, saboda na riga da na san yaya take. Na kuma san lamarinta. Shine dalili kawai.
To, abin da ya kawo ni shine matsala da ya faru a wani anguwa game da cewa wai ana zargin wai wata yarinya ta kashe 'yata, wadda yarinyar ta riga ta rasu wajen sama da shekara 2 da wata 4 yanzu. Wadda kuma gaskiya wadda ake zargin kan cewa ta kashe ta, gaskiya ba kashe ta yi ba. Domin kawai kwananta ne ya ƙare. Kuma in kwana ya ƙare, iza jaa ajalun la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. In kwana ya ƙare babu ƙari, babu ragi, babu daɗi. So da haka wannan shine abin da na tabbatar cewa 'yata ajali ne Allah ya kawo mata kurum. Domin lafiyar ta ƙalau, babu wani abu. Sai aka ce, sai aka zo aka gaya min a gidana cewa ga fa wannan yarinya Allah ya mata rasuwa. Kuma na je na duba, babu wani alaman ko ƙwarzane ko wani abu a jikinta, wallahi duka babu. So kai dai Allah ya kawo ƙarshen ta, kwananta ya ƙare. Ita Sadiya ta ɗan zauna ma a gabana ne lokacin wata mata da na aura ta na Yola, wadda take Yola. So ta ɗan zauna a gabana, wadda mun karɓe ta a hannun wata babarta, saboda ita matata ita batta da wani yaro a gabanta, ta ce to tana son wannan budurwan ta zo ta zauna a gabanta. To ta zo zauna a gabanta, so ɗan sa ka san sha'anin mata, to har aka zo kuma aka samu ɗan akasi, sai kuma ta maida ita gidan 'yar uwar tata. So ni ta zauna a gabana kuma gaskiya ban santa da irin wannan ba kai.
Assalamu alaikum, sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi. In ba za ku manta ba, satin da ya wuce mun ga wani jita-jita da yake yawo a sashin sada zumunta, that is Facebook, wanda ake alleging akan cewa akwai waɗansu mata ko kuma mutane wanda ba a san ko su waye ba, sun zo su cikin garin Bauchi kamar mutane 20, suna yawo cikin garin Bauchi, suna shan jini, suna satan 'ya'yan mutane. Gaskiya wannan jita-jita dai ba gaskiya ba ne. Amma bincikenmu, mun faɗaɗa bincikenmu, kuma bincikenmu ya nuna mana wannan magana da ake yi maganan ƙanzon kurege ne. Muna nan dai har a yanzu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da faɗaɗa bincike. Mun samu ƙorafi a cikin garin Bauchi kamar haka. Mun samu a nan D Division, that is Dutsen Tanshi, mun samu shi ma ƙorafi akan akwai wata mata mai suna Hauwa, Hauwa Muhammad, mazauniyar Gwallagan Mayaƙa, mai shekara 47. Ita ta kawo ƙorafi akan cewa tana ƙorafin wata mata mai suna Sadiya mai shekara 25 akan cewa Ta kashe mata 'yarta mai shekara 2, shekara 2 da ya wuce, 'yarta ta mai shekara 8, shekara 2 da ya wuce, a shekara kenan ta 2021. So da muka faɗaɗa binciken, ita 'yar da take tunanin an kashe ta ana kiranta Suhaila mai shekara 8. Muka faɗaɗa bincikenmu, sai muka samu akan cewa ita wannan Hauwan ita ma tana da taɓin hankali. To ba komai ba ne a cikin bincikenmu ya ba mu wannan tabbacin cewa akan cewa ita Hauwa ba ta da, tana da taɓin hankali, shine mijinta wanda suke zaune, shi ma'aifin wannan Suhailan, shine ya zo ya ba mu bayani akan cewa ita wannan Hauwan tana da taɓin hankali, kuma ko a zaman nan da ta yi a nan headquarter mun fahimta akan ita tana da taɓin hankali.